Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
Ƙaura ya karɓi jiha.
Ƙaura ya karɓi jiha.
Mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ya ziyarci babbar tashar mota da ke garin birnin Kebbi. Gwamnan, wanda ya dawo daga ziyarar aiki a Abuja da wasu jihohi a ƙasar nan, ya sami tarbo daga shugabanni da 'ya'yan ƙungiyar direbobi ta jihar Kebbi, inda shugaban ƙungiyar direbobin ta jihar Kebbi, Atiku Mai Mai Gwandu, ya yi jawabin maraba, inda ya yabawa mai girma gwamna kan ziyarar, inda ya ci gaba da jawabinsa kamar haka.
Muna wa Allah godiya da ya kawo mana gwamnanmu na jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya zo ya ziyarce mu, ziyarta wadda ya zan ba zato ba tare da zato ba. Muna wa Allah godiya da wannan ziyartar da ya muna. Bayan wannan, kafin in ce komi ko, muna wa Allah godiya bisa ga nasarar shari'ar da aka yi muka samu nasara. Da fatar wannan aiki da mai girma gwamna ya ɗauko, Ubangiji Allah ya kama mishi kuma Allah ya shige mishi gaba. Bayan wannan, duk abin da aka zo na tattaunawa nan, Allah ya sa ya zama alheri gare mu. Kuma yadda aka jajirce aka karama mu, mai girma gwamna ya shigo wannan wuri namu domin shi dibi matsalolinmu ba tare da mun haɗi ba, kuma Ubangiji Allah shi ba shi ikon yi da wannan abin da yake son shi. Yadda ya zo lahiya, Allah ya mai da shi lahiya. Allah ya kama mishi bisa ga wannan ayyuka da yake yi na alheri a ko'ina. Allah shi kama mai, shige mishi gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris, ya ce ya kawo wannan ziyarar ne domin gani ma idonsa irin halin da tashar motar ta birnin Kebbi take ciki domin taimaka musu. Daga bisani gwamnan ya yi alkawalin mayar da wannan tashar a matsayin tashar zamani kamar manyan biranen ƙasar nan. Ga Kauran Gwandu da jawabinsa.
Shugaban ƙungiyar Union ta Road Transport ta Kebbi State Region, Atiku Gwandu, sauran manya-manyan kwamishinoni, sakataren gwamnati, head of service da sauran advisors, manyan 'yan siyasar mu, membobi na road transport da sauran jama'a, assalamu alaikum. Da shike Allah ya kaddari yau na zo ba saboda komi ba, don in ganin ma kaina wannan tasha. Kuma abin ya daɗe cikin rayuwa na yanzu in ganin ma kaina domin in ga abin da zan iya yi. Wannan tasha tana buƙatar gyara, wanda duk ya zo nan, kuma wannan tasha tasha ce wadda duk wanda zai zo nan Kebbi, matahiyi da ɗan gida da baƙo, zai shigo wannan tasha ɗin. So wannan tasha gyara ta ya zama wajibi gare mu. Ina so in tabbata ma chairman da sauran al'ummar da suke wannan wurin, wannan gwamnati, kamar yadda na taɓa zuwa wannan wurin, wurin kwamishinin da wasu motoci a wancan wurin, cewa in Allah ya so aka goyi bayan mu, ba za a yi ƙasa a gwiwa ba. To yau Allah ya kawo lokaci, kuma na so in jaddada ma chairman da membobin shi cewa gwamnati za ta ba da aikin gyaran wannan tasha. An yi shari'a, an ƙare. Goyon bayan da aka bamu, addu'o'in da aka yi muna da soyayyar da aka nuna muna, muna godiya bisa ga wannan abin da aka yi. Shari'a ko ba shari'a ba, ba za ta hana muna yin ma mutanen jihar Kebbi ayyukan ci gaba ba. Aiki yanzu muka fara, kuma in Allah ya so za mu ci gaba da ayyuka na alheri a cikin wannan jiha. Za mu tattauna wannan a gyaran wannan tasha ɗin domin mu tabbatar da cewa kuma an yi aiki, kuma aiki mai kyau, kuma ba a ɓata lokaci wurin yin aiki ba. Chairman, za ku fara tunanin dubin inda za ku mai da mutanenku, domin me? Domin za mu ba kamfani aiki.
A zo a yi aiki ingantacce a wannan wuri. Daga ƙarshe kuma na son in tabbata ma chairman, da yake ni a ɗan ƙungiya ne, na san muhimmancin ƙungiya, kuma na san gudunmuwar da ƙungiyar Road Transport sun ka taka ga zaɓe na da zaɓen duk wani wanda adda riƙe da kujera ƙarƙashin jam'iyyar APC. Ina so in tabbata ma cewa muna tare, kuma wannan gwamnati tana nan tana tunanin hanyoyin da za ta bi domin a taimake ku, tabbatar da cewa an hito da hanyoyi. Kowace gwamnati ta yi nata bakin gwargwado abin da take a ƙungiya sufuri. To mu ma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu hito da hanyoyin da za mu taimake ku a samu a sai motoci a kawo, kuma a rage tsada ta kuɗin sufuri. Duk motocin da za a kawo, wayanda za a baku, za a tabbatar da cewa yarjejeniyar da za a yi tsakanin gwamnati da ku ya zama yarjejeniya ce wadda ba za ta wahal da ku ba, ko kuma kada ku wahal da talakawa. Za a zauna, in ana zuwa Sokoto, an san abin da aka zuwa Sokoto, to za a rage kuɗin mota. In Yawuri ne, in Zuru ne, duk za a zauna a yi tsari na ƙwarai, chairman, a tabbatar da cewa talakawa ba su wahala ba. Daga ƙarshe ina son in ƙara godiya. Wannan ƙungiyar ba inda bata taka ba. Atiku ya sani can, babu inda ba su tai ba domin nema ma wannan gwamnati goyon baya. To kuma Allah ya kaddari buƙata ta biya, an samu cikin. Muna son mu tabbata muku cewa tsakaninmu da ku dai sai dai mu ce Allah ya saka da ƙarshe. Muna godiya bisa ga irin wannan karimcin da aka yi muna, ba tare da abun nan ba aka zo aka tarbe mu, aka nuna muna soyayya. To wannan gwamnati, gwamnati ce ta al'ummar jihar Kebbi. Ba mu da wata jiha wadda ta wuce wannan. Kuma kamar yadda na faɗa, ayyuka yanzu aka fara, kuma za mu ci gaba da yin ayyuka. Wannan za a yi, za a gabatar da ayyuka waɗanda zai sa duk wanda zai zo nan cikin wannan tasha ta garin birnin Kebbi, Kebbi State, ya tabbatar da cewa ya shigo tasha kuma ya shigo babban birnin jiha. Mun gode da kai da waɗanda suka samu zuwa nan, a yi muna ƙare muna godiya gare su. Waɗanda ma ba su zo ba, su ma a yi muna godiya gare su. Mun gode, Allah saka da alheri.
Gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu kenan a yayin da ya kai ziyara a tashar mota da ke garin birnin Kebbi. Ƙarshen rahoto kenan, Umar Abubakar Kalgo, Ƙaura TV.
Ƙaura TV Show and Entertainment.